Saboda har yanzu ai bai mutu ba, kuma bayani zai zo bai mutu ba. A cikin suratul Nisa'i ma Allah ya yi wannan bayanin da yake maganar wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Saboda haka ba su tsire shi ba, ba su kuma kashe shi ba. Illa iyaka maganar shine kawai an kamanta musu shi shikenan. To wannan ma aya tana tafi wanda za ta tabbatar mana cewa shi dai Annabi Isa ba a kashe shi ba, ba kashe shi aka yi ba. Allah ne ya ɗauke shi kawai zuwa wurinsa. Yana can wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma su suna ganin kamar sun riga sun gama da shi, sun zubar da jini ko sun gicciye shi. Kaga suna ta yi suna rataya a wuya, gicciye, su rataya su saka a majami'u, su rataya su liƙa a jikin abin nan, a jikin motocinsu ko kuma wasu abubuwansu, don suna liƙawa. Da kuma alhali duk zancen banza ne, wannan ba haka yake ba. To shine Allah ya ce ni mutawaffika, zan karɓi ranka na ajali, wa rafi'uka ilayya, sannan kuma zan ɗauko ka zuwa gare ni, wa mutahhiraka, kuma zan tsarkake ka, domin in sanya ka minal ladina, wanda in tsarkake ka minal ladina kafaru, daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladina taba'uka, kuma sannan zan sanya waɗanda su kuma suka yarda suka bi ka, fawqal ladina kafaru, akan waɗanda su kuma suka yi kafirci, ila yawmal qiyama. Kuma za a yi wannan ne daga nan har zuwa ranar alkiyama, a haka take. Musulmi yana kan kafiri, waɗanda suka yarda suka bi manzon Allah, suka bi Allah, suka yi wa Allah da'a, to saboda haka suna fawqal ladina kafaru, waɗannan da suka yi kafirci, to saboda haka su ne sama. Kuma daga nan ila yawmal qiyama, har zuwa ranar alkiyama, wannan babu canji, a haka yake. Allah kenan. To don haka mu sani cewa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nusar da mu tsarinsa da yadda yake, kawai idan kana son zama lafiya, ka ba Allah, ka musulunta, ka jawo, ka miƙa wuya. Saboda haka shikenan, daga nan ka ɗara kafiri, kuma ka fi matsayin wannan kafirci ɗin. Don haka matsayinka matsayi ne na musulmi, matsayi ne mai daraja, matsayi ne kuma maɗaukaki daga nan har ranar alkiyama. Domin me? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Allah ce shin za mu sanya mutumin da yake musulmi ne da wanda yake mabarnaci? Kun ga ba zai taɓa yiwa ba. Allah ba zai taɓa yarda da wannan ba. Domin wannan tsarin ba zai taɓa yiwa a ce a haka yake tsarin, a ce a daidaita musulmi da wanda ba musulmi ba, ko musulmi da mabarnaci, to wannan ba zai yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. To summa, sannan sai Allah ya ce daga nan kuma, ilayya marji'ukum, zuwa gare ni zan dawo da ku, fa ahkumu bainakum, sai kuma ne hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikin sa. Dan haka koma wajen Allah ya zame mana lazim, wani abu ne wanda yake tilas, ba wanda ba zai koma wajen Allah ba. Allah ya faɗa kuma yana ci gaba da maimaitawa domin mu yi imani, mu tsarkake shi, mu bauta masa shi shi kaɗai, kar mu tara shi da kowa a cikin bautarsa, domin Allah zai mana wannan hukuncin. Za mu koma gaban Allah. Duk wanda ya abin arziki, abin kirki, zai ga alheri, zai ga sakamako, zai ga lada. Wanda kuma ya fanɗare, yake Allah, ya yi kafirci, ya yi abin da yake so, ko ya tara Allah da wani a cikin bauta, to fa zai ga abin da baya so, domin ransa zai ɓaci. Mutum zai ji a jikinsa zai gwammace da ma bai zo duniya ba. Wasu ma za su yi burin kuntu turaba, ina ma mun kasance turbaya ne mu kawai. Wani ya yi burin ina ma shi dabba ne shi, saboda haka an yanka shi, an cinye shi, an gama da shi, saboda bai tsina na komai ba, bai tsaya ya abin da ya kamata ba. Da aka gane a matsayinka na ɗan adam, mutum wanda Allah ya maka alfarma sai ya kawo ka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani cewar an gama yi maka alfarma, an taimake ka, an kaka cikin wannan al'umma, kuma irin wannan lokaci na Ramadana wanda ake gyara zukata, ake gyara ruhi, ake gyara gabbai, gabbai sa karɓa, a yi ta sujjada, a yi ta bautar Allah, a yi ta sadaka, a yi ta taimako, a yi ta maganganu masu daɗi. To ya kamata mu gane wannan, mu gane kiran da ake mana. Ana kiran mu ne domin samun falala da samun rabo da samun sakamako. Amma kar mu dinga ɗauka ai ana kiran mu saboda akwai wata biyan buƙata ne. Allah baya da buƙatar komai a wajen, ba abin da yake buƙata wajen. Kuma duk wannan abin da muke yi, ba abin da za mu iya yi wanda za mu biya tarin ni'imar da ya mana. Kai, ni'ima ɗaya ba za mu iya biyan ta ba, ballantana kuma sauran ni'imomi da Allah ya mana, ba wanda za mu yi. To kuma kun ga ai bai kamata ba. Ya kamata kowa ya yarda da Allah.
Kuma ya bi Allah kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da cewa a shi. Na.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na. Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum azaban shadidan. Allah ya ce zan azabtar da su azaba mai tsanani. Azabar ma ba ma mai sauƙi za a yi musu ba, azabar ba ta da daɗi, tunda ya ce duk zai mai da mu wajensa, kuma zai yi sakamako, zai tantance akan tsakanin wannan saɓani da duk aka zo aka tarar da aka samu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ba su yadda sun dunkule sun bi manzon da Allah ya turo musu ba. To wanda aka kama da kafirci, to shine wa u'adhibuhum azaban shadida, za a azabtar da su azaba wanda yake mai tsanani fi duniya wal akhirah, a cikin gidan duniya da lahira. Shi yasa ba wani abun sha'awa ga kafiri dan ya zo yana kafirkicinsa, kaga yana samun kuɗi, ya hau mota, ya samu rumfunan kasuwa, yana hawa jirgi ya tafi ya je ya dawo, ya tumbatsa, ya cika abin nan aljihu, ya yi teɓa, ya yi tumbi. Duk wannan kare baka sha'awa, duk aikin banza ne, makamashin wuta ne. Saboda haka istidraji kawai Allah yake taimasa, shigo shigo ba zurfi, saboda dankar da Allah zai masa lokaci ɗaya kawai zai kama shi. Kuma idan ya masa kamun, kamu ne wanda yake babu sassauci a cikinsa, sai ya gwammace kiɗi da karatu. Da haka a gidan duniyar ma shi ba zaune yake lafiya ba. Yanda kake jin daɗi yanzu, ku duba ku gani, kawai ku ɗauki wankan da muke na shari'a a cikin musulunci, mazanmu da matanmu. Idan mutum mafarki ya yana baligi, a aure ya yi, saboda haka yasa aka samu saduwa aure, to wannan janaba da take faruwa, sai Allah ya sanya mana a shari'ance wankan da za ka yi, sannan sai ka tsarkaka. Kai da kayan wankan za ka ji wani canji, sannan za ka gane ka samu tsafta, sannan kuma ba za ka yi wari ba. Amma ka samu wanda yake cikin wannan ƙazantar, idan bai wankan ba, za ka je yana wari, za ka je yana ɗoyi. To kafirai ba sa yi. Yanzu wannan ma ba bala'i ba ne? Ya sa turare yana wari, ya sa turare yana ɗoyi, ko wannan kaɗai ka bar shi da shi, ai masifa ce. Sannan shi ne wanda zai yi fitsari. Mu a matsayinmu na musulmai muka yi, sai aka sa mana tsarin tsarki guda biyu: tsarkin kari ko tsarkin ruwa da kuma na hoge, shine istijmar. Za ka nemi ruwa ka wanki. Idan babu ruwa, saboda haka shi kenan aka halatta maka samu wani kara ko tsakwaikwani idan fitsari ne. Saboda haka waɗannan tsakwaikwanin ba za ka saka ƙasa da guda uku ba, wanda za ka tsantsane wannan fitsarin da yake jikinka, kuma tsarkinka ya yi, za ka zauna lafiya. Kaga ba za ka ɓata jikinka ba, ba za ka ɓata wandonka ba. To shi kuwa kafirin idan ya zo haka za ka ga ya yi fitsarin da abin da ya ragu na fitsarin, saboda haka sai ya mayar cikin wannan sutura tasa. Kai ka san dole ya ɓata jikinsa, dole ya ɓata kayansa. Wannan ba azaba ba ce? Ko da wannan ka bar shi, kai ka san sai ya yi wari, dan zai zarnan fitsari. Ɗayan da kafir yake, ba za ka rafa shi wannan zarnan fitsarin ba, saboda kullum a cikinsa yake. Sau nawa yake fitsari a rana? Sannan kuma sau nawa ne ba zai tsarkin ba? Adadin yawan fitsarinsa, adadin rashin tsarkinsa. Haka yake, har ne kenan. To haka bayan gida, idan ya je, kai da za ka ce ka nemi ruwa ka wanki, ko ka nemi kara ka katse, ko toilet paper yanzu da ake sa tissue ka goge, kuma tsarkinka ya yi. To shi duk babu wannan. Idan ma ya yi da toilet paper, to ba irin naka ba ne, don kai an nusar da kai addinin ka koyar da kai yayin da za ka yi. To shi kuma yayi, sai ya bar wannan ƙazanta, sai ya bar da ta a jikinsa. To haka zai tashi ce ya ta yawo. Shi yasa wani ya ce shi in dai abincin arniya ne, shi ba zai ci ba. Wannan ba wai an haramta mana ba ne, an gane? Za mu ci abincin Ahlul kitabi in dai ba da mugun nufi suka yanka ba. Yanzu kamar wanda ake yi saboda yankan Kirsimeti, Tunda ya ɗauko manufa a ciki, malaman lajnatul da'ima, malaman duniya wanda suke ba da fatawa, suka ce wannan yanka ba za a ci shi ba. Duk da wasu malaman su suna ganin cewa za a ci, musamman 'yan kwanakin nan da ake ta fito da bayani nan zo Kirsimeti, amma mu dai ba ma ci. In dai ba kwaɗayayyen nama ba, ina kai na wani cin wani naman Kirsimeti? Kai dai ka san manufar da ta sa aka je aka yanka, kuma kai ka san me suke yi. Allah fa suke zagi, kuma suka ce Allah yana da ɗa, suka haɗa Allah da wani abauta. To kuma sannan suka yanka akan wannan abin, kuma sai ka yadda, kuma kai ka ce kana taya su su ma murna, ko ka ji daɗin abin da suka yi maka, har a fito ana hafi hafi. To mun fi yarda da waccan fatawar ta lajnatul da'ima wadda suka bayar. To don haka duk ta inda ka ɗauka shi a cikin azaba yake, ba fa baccin kirki yake ba. Kuma gashi da shegen tsoro, kafirin tsoro malam, dan baya son mutuwa, baya son mutuwa ko na minti da. Amma kai yanzu in wani abin ya kama ma da kaga kawai ya ce kai na yi imani da Allah shikenan. Mu ba mu fita yaƙi muke ba, mu ba da jininmu, mu ba da dukiya, kuma ka tafi akan baka da tabbas za ka dawo ko ba za ka dawo ba, sai Allah. Kuma ba za ka gudu ba, saboda in ka juya a bayan yaƙin ka yarda. Don haka tsayawa za ka yi a buga da kai, duk abin da za a yi maka ma a yi maka, kuma su za ka sa ƙarfin ka iya ƙarfi, duk wanda ya doso ka sai ka kai shi. Saboda haka ko ka kai shi ko ya kai ka, ɗayan biyu. To su kuma wanda ya fi su tsoro, da sun ga dugu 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 sai gudu, dugu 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 sai ihu, sai wayo Allah ko. To haka suke. To suna cikin wannan azaba mai tsanani kamar yadda Allah ya ce, kuma za su fuskanci wannan azaba ne ta hanyar kisa da ɗora musu jizya da ƙasƙanci. Saboda wannan jizyar dama idan sun yadda a zauna lafiya to za a sa musu wannan jizya, shine harajin da za su dinga biya musulmi, domin shikenan ba za a yaƙe su ba. To sai a zauna da su lami lafiya. Mu kanmu ƙasar mu yanzu da a ce ƙasa ce ta musulunci, to dama wannan ka'idar kenan. Saboda haka sai an sa musu wannan harajin, ku biya ba za mu yaƙe ku ba, ku biya a zauna lafiya. To yanzu yar gwamnati ce demokaradiyya, muna yin ta ba don muna so ba, kawai dan ta zama mana larura shikenan. To mu kuma addinin mu addinin zaman lafiya ne, ba addinin rigima ba ne. Tunda ba kan tsarin ake ba, muna fatan Allah da ya tabbatar mana da tsarin dokar shari'ar musulunci. Inda ana wannan shari'ar, wallahi da kowa ya ji daɗi ma. Duk wannan shakiyan wai kidnappers, wallahi da yanzu babu mana. Wallahi da yanzu ka gama da su. Waye zai fito cewa zai kidnapping? Kai ka isa ma ka saci kayan mutane bayan dungulmi za a yi maka a unguwa kawai da ka fito da an ganka ce ayya, shi ne dai wanda aka yanke hannun nan barawo. Wa zai dai ya sha giya an kamo shi a cikin unguwa an zane shi malam, ya yi zina an zane shi, yana da aure ya zina an jefe shi ko an jefe ta, wa zai sake yi? Wallahi sai a shekara ba a samu mai laifi ba. Kuma ko a baya da can ai mun gani da yake sarakuna su suke riƙe da waɗannan yawancin waɗannan abubuwa, da wahala yi laifi. Mai unguwa yanzu kai mar ba daidai ba kawai da ya ga za ka ɗaga masa hankalin unguwa sai sa raka ka iyakar ƙasarsa ya ce yi na kawai an sallama ka an kore ka. Sarki yana dama ya ce a kore ka daga ƙasarsa, sai an kai ka bayan ganuwa sai a ce to sai da dare maka da gidanku da komai yanzu ba a neman ka. Kai ka yadda kai laifin da sarki zai ce a fidda kai? Dogari ko idan ya same ka dama da bulala ya dinga tsala ma bulala, kai goban an ce ka ƙara yin wannan abu wallahi ba za ka sake ba. Amma yanzu ka ga mutum har so yake wai a kai shi prison, in ya je ya fito, wanda bai je ba ya har sha'awa yake ce su waɗa ai sun je sun gano, mu ma yaushe za mu leƙa ne, sai kun dawo, mu dai ba za mu ba wallahi. Saboda ai ba ban arziki ba ne, ai kar kai fatan ka je kurkuku. Kurkuku ai ko da kaddara, kada Allah ya kaddara maka, kai ta roƙon Allah, Allah ya tsare ka, ya tsare maka imaninka, mutuncinka, addininka, dukiyarka, iyalinka, Allah ya tsare maka su, ko kanka ko zuriyarka, kada Allah ya jarrabu wani. Kawai abu ya zama dole wannan bayan da ka iya, kamar yadda kaddara ta zo wa Annabi Yusuf ko da wannan bayan da aka iya, kaddara ce, sharri aka yi masa, ƙarya aka yi masa, kuma Allah ya nufin ya daga darajarsa. Ku duba ku gani, duk suka yi masa wannan abin da suka yi masa, an jefa shi a cikin rijiya, An ƙarya cewa kura ta cinye shi, an zo an sai da shi ya tafi a matsayin bawa, ya zo ya fuskanci bala'in wannan uwar ɗakin nasa. To amma haka banda muguwa hasada ce dama duk asalin wannan abin da ta janyo daga yan uwansa. Amma dubo ku ga yadda Allah ya zo ya ɗaga shi ya daraja, darajar da babu wanda ya kai tasa wannan lokacin. Kuma yan uwan da suke hasada ƙarshe sun yi sun yi sun yi sun yi, dama ita hasada tsaye ta kenan, in kana yin ta sai ta ɗaga mutum. To kun ga a ƙarshe dai sai da suka dawo suka gane su ne ƙasa shi ne sama. Allah ya riga ya gama abin da zai yi. Eh, da haka mutum kawai gyara zuciyarsa ya kuma zauna lafiya. To don haka haka a gidan lahira Allah zai musu azaban nan mai tsanani ne da wuta. Wa ma lahum min nasirin, ko ba su da wani mataimaki, ba wanda zai taimake ka. Wallahi abin da zai taimake ka ba Allah, abin da zai taimake ka imani, abin da zai taimake ka tsaya kai aikin kirki, to wannan shikenan. Amma matuƙar ba za ka yi wannan abubuwan ba, na rantse muku da Allah sai mutu ya dandana kudarsa. Duniyar ba za ta ma daɗi ba, lahirar ma Allah ba za ta ma daɗi ba. Yanzu ba zina ba ce dai mutane suke zuwa su je su, kuna tsammanin zina daɗi ce? Ai haramun ce, ba haramun ba ce? To amma nawa ne suke ɗauko ciwo? Wani ƙiri-ƙiri zai je ɗauko ƙanjamau kuma ta kashe shi. Yana je yana kallo, ya ta amai, ya ta gudawa, ya ta ƙurar da malam, ya ta zazzaɓi mara kai. Wannan kun ga tun a duniya ya fuskanci azaba. To kuma in ya je lahira duba ha gani, ya ta ɗoyi, ya ta wari malam. Allah ya sauke. Na mu je gaba.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Na. To tunda mu ji makomar su waɗanda suka yi kafirci da wannan azaba da Allah zai musu azaba mai tsanani a cikin gidan duniya da lahira, ko ba za su samu wanda zai kawo musu wani agaji ko taimako ba, to waɗanda su kuma suka yi imani. Maganar kenan da muka yi ta maimaitawa. Wa amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, sannan suka yi aikin kirki, nagartaccen aiki, Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum, Allah ya ce za mu cika musu ladansu. Wannan ne ya tabbatar da kun ga kenan kyakkyawan sakamakon mutum zai samu. Kuma Allah ya ce zai cika lada, saboda babu abin da Allah yake tauye wa mutum na lada. Duk abin da ka samu wanda ka yi, to shi fa ruɓanya maka mai da ta sai an gizo maka sai ya ce ga ƙari, je ka. Mun yi bayani dangane da ayan nan ta ma yalfizu min qawlin ko illa ladayhi raqibun atid, cewa babu wani lafazi wanda kake yi ka furta magana ko kai barnar da kake so a tare da kai, ya ce sai dai face akwai hafiz, akwai mai kiyayewa, akwai kuma mai tsaro tare da kai, wanda suke rubuta, a rubuta daidai ɗinka kuma a rubuta alhakinka. Amma daga cikin bayanan da Imam al-Qurtubi yayi, sai ya ce wannan mai rubuta wanda yake zaune dama ko yake rubuta alherin shine shugaban wannan mai rubuta laifuka. Sannan shi Allah abin da ya alkawari shine duk aiki ƙwaya ɗaya idan kai lada 10 zai baka. Daga nan kuma sai abin da ya sama ya baka abin da ya ga dama, amma mafi ƙarancin abin da zai baka shine lada 10. Idan kuma kai laifi ƙwaya ɗaya, to laifi ɗaya jal za a rubuta maka. Dan Allah yana so ya mana azaba kenan? In ga baya sai mana azaba. Shine ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai ci da muku wani azaba idan har kun gode kuka yi imani? Wallahi ba ruwan Allah da wannan azabar. To wasu yake mana azaba ba, so yake mu shiryu, mu gane, mu bi, dan haka sai mu samu tsira. To a lokacin da idan ka aikata ɗaya, yanzu gashi in kai ɗaya mai kyau, kawai hukuncin shine kawai a ce a zana maka lada 10. To amma fa shi wannan da za ka yi kuma laifi na alhaki, to kan wannan ya rubuta sai ya tambayi wannan shugaban nasa a rubuta, sai ce a ɗan jinkirta masa, kila zai tasbihi ko ya istighfari, ya nemi Allah gafara. Da Allah ka ji gata, ku ji gata fa. Kafin a rubuta ma sai an baka wannan damar.
Sai an ga lalle lalle kai ɗan takife ne, sannan sai ya ce to rubuta ɗaya, rabu da shi. To amma fa ɗaya fa ba ta da daɗi ba. Ba ma ku duba adalci irin na Allah tabaraka wa ta'ala. Kamata duk abin da kai ai mako, to amma sai zama na cewa ku duba ku gani. Sai aka ce a bashi lada ƙwaya wannan zunubi guda ɗaya, ko a rabu da shi a haka. Kuma da za ka dawo fa daga baya, ka tara zunubin, ka tara zunubin, ka tara zunubin, sai kuma yanzu sai ka zo sai ka ce ka tuba. A wannan dalilin tuban da kai kuma, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Sai Allah ya ɗebi wannan zunuban kuma sai ya ce a mayar maka da su su zama lada kuma. Wannan kawai alfarma ce. Ai mun ji daɗi da samun wannan ubangijin ko? Ta ko ina malam rahama rahama yake bin da ita. Duk inda mummuna yake ya ce to kyakkyawa tafiyar ruwa yake da shi. Idan kai alheri, kai abin arziki guda ɗaya, to kawai sai je sai ya wanke wancan mummunan kuma. Shi yasa ake son ka tara kanka aikin alheri, kuma kai ta nema ta bambantan wurare. An ce ai sadaka yi, an ce ai zumunci yi, an ce a saki fuska yi, an ce ai dariya yi, an ce ai taimako yi, an ce karanta alqur'ani maza. Ai baka san da zaka dace ba. Sannan idan duk gaba ɗaya duk Allah ya karɓa, duk ka tattara abin da ka tattara a wannan, da Allah wa zai dariya ran alkiyama, wa zai murna, wa zai farin ciki, wa zai daga takardarsa baya koyewa yana ku zo ku sha kallo ku gani, kun gani, kun gani, aljanna aljanna. Allah ya ma Allah ya datar da mu. To don haka duk waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki, Allah ya ce zai cika musu ladadakin su. Wallahu la yuhibbu zalimin. Lalle mu sani cewa fa Allah baya son azzalimi. Duk inda azzalimai suke to su ne kafirai, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ji kansu ba, da haka ko ba zai yabe su da wani kyakkyawan abu ba, dan mutanen banza ne. Na.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah ya ƙara da cewa zalika nataluhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim. Wannan bayanin da muke yi maka to bayani ne na taluhu da muke kawo maka shi zuwa gare ka min al-ayati, daga ayoyi, to daga nan muke karanto maka labari ne, tilawarsa muke maka daga Jibril da yake zuwa ya kawo maka na daga waɗannan ayoyi, wato su ne na Alƙur'ani, wa dhikril hakim, da kuma zikiri wato hikimomi na Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda ya sanya a cikin waɗannan abubuwa. To sai ya ce inna matsala Isa, lalle kwatankwacin Annabi Isa, inda Allah, a wurin Allah, ka matsali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne. Ma'ana siffa ta halitta, dama asalin ɗan Adam menene shi? Yumɓu, taɓo ne shi. To daga nan aka halicce mu, daga nan aka halicci Annabi Adam. To da Annabi Isa da Annabi Adam a wajen Allah duk abu ne guda ɗaya. Me bambanci? Wani bambanci, mutum da mutum ko? To amma kuma sannan in daraja ce, da Allah ya musu daraja, shi Abul Bashar, shi wannan Almasihu ibn Maryam, wanda aka haife shi ba tare da uba ba, wannan aka haife shi babu uba ba uwa, haka fa suke ba. To ya ce to ai inna masalan Isa inda Allah ka masalan Adam, kwatankwacin siffar misalin Annabi Isa a wajen Allah to ka masalin Adam, kamar siffar Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, ai an halicce shi ne daga turbaya. Thumma qala lahu kun, sai kuma aka ce da shi wannan harufan guda biyu kasance, fa yakun, kawai sai ya kasance. Kun ji abin da aka yi kamar ta jiya ko? Yawwa, da kawai Allah ya so ya halicce shi kawai sai ya ce kawai ya kasance. Turbaya ce aka ɗiba aka abin da za a yi. Inni ja'ila fil ardi khalifa ko? Wanda shine har malaku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima.
Alhali wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce zai halitta, zai sanya khalifa a bayan ƙasa, ga ɗan adam, ga Ibnu adam kai zai kawo shi, wanda shine Abul Bashar, zai kawo tare da ƴaƴansa gaba ɗaya, ya kawo su duniya. Ce a'a, ka sanya wanda zai zo ya ta zubar da jini, wa yufsidu fiha wa yasfiku dima, ya zo mabarnaci, ba aiki sai kwacen waya, ko ba aiki sai lima mutane wuka, ba aiki sai daba, ko me ya haka? Wannan aikin barna ce. Duk Allah ko baya son wannan abu. Kuma sai da suka faɗa ɗin zubar da jinin nan. Yanzu zubar da jinin ya zama kamar wani arha. Daga musun bol kawai sai ya fitar da wuka. Daga musun siyasa, ko a'a ni uban gidana na shugaban siyasar kaza, ni shine na wannan, kawai shikenan sai wuka. Dan abin da bai taka ya karya ba. Da wata muguwar fitina yanzu, a'a, da wani abu ya haɗa wani da wani, yara fa ƙanana, to kawai shikenan ɗayan sai ya je sai ya gayyato abokansa, sai ya ce su ɗauko makami, mai kokara ya ɗauko, mai wuƙa ya ɗauko, mai almakashi ya ɗauko, wai an zo za a ɗaukan masa fansa. Shi ma wannan kuma shi kenan da abokansa sun gani, su ma kuma sai su ɗebo sai a kawo. Wannan abin fa zai ta haifar da gaba a tsakanin 'yan uwan juna. Na farko dai musulunci, ukhuwa islamiyya ita ta haɗa mu, mu musulmai ne. Don haka wannan musuluncin ya kori wannan abin nan ƙabilanci. Ba ƙabilanci tsakaninmu, ko inyamuri ne, ko bayarabe ne, ko wane ne, tunda in dai musulmi ne shi, to kawai ɗan uwanka ne musulmi. Da haka kuma dole ka zauna da shi lafiya. To babun takaici malam, yara ƙanana yan suna tasowa da irin wannan. Haka matasanmu kaga suna ana irin wannan. Wallahi sai ka kasa gane to me hikima a cikin wannan abu. Dan unguwarku, makocinku, amma wai kai ne zaka je ka ce to wani wani ku taho, ku taho, ai wani ne ya taba ni. To kawai shikenan sai a ɗebo makamai. Yanzu kuka zo ka ji masa ciwo, su waɗannan yanzu ka tafi shikenan, aka je kuma aka yi kisan kai, waƙa ƙwara. Daga nan an haifar da abin da kuma an gadar da shi kenan, sai ai shekara da shekaru. Wannan ce fa dabar ba, ai da haka take farawa. Daga cewa ai mu ni ma sun zo sun man kaza, ai wallahi sai mun rama. To kullun a ramuwa ake, saboda a yayi sun je sun yi, su ma an musu, a mu ma sai mun sake ramawa. To sai ai ta zama, ai ta zama, ai ta zama a haka, har yara ƙanana su ma nan su ƙara tasowa, sai a sake recruiting sababbi, su ma sai a nuna musu. To sai su gane da 'yan wancan layin da 'yan wannan layin ba ga maciji, ba ƙaunar juna, ba soyayya juna. Kawai in ya kuskure ya shigo layin, to fa sai dai kafarsa ta kai shi. Idan kafarsa ba ta kai shi ba, to gawarsa ko sai dai a zo a ɗauke ta. Haka shi ma na nan, wai in ya tafi can, wai abin da za a yi, wallahi wannan babu kyau, haramun ne, ba mutunci ba ne, ba mutunci ƙaramin ce da kuma ba zama lafiya ba ne. Duk wanda yake wannan bai nemi zaman lafiya ba. Saboda haka a kiyaye a zauna lafiya. Duk inda aka ga ana irin wannan, a yi ƙoƙari a shiga tsakani, kuma a ja kunne, a yi gargaɗi ta yadda dole dole kar a kuskura a yi wannan abin. Lalle wajibi ne a daina, wajibi ne a bari, wajibi ne lalle kada a yi. To don haka khalaqahu min turabin, an halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun, sai aka ce da shi ya kasance, fa yakun, sai ya kasance. Alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya ce daga Ubangijinka. Wala takun minal mumtarin, Allah ya ce kar ka kasance daga cikin masu kokonto. Dama bai kasance dama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai kokontawa da waɗannan wahayyika da Allah Tabaraka wa ta'ala yake turo masa ba. Na'am.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa ma hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Duk wanda ya zo ya jayayya da kai, ya musu da kai, ya zauna yana rigima da kai a cikin abin da min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya riga ya zo maka, an warware matsala. Magana ce akan gaskiya ko kuma maganar Annabi Isa. Su suna nan kun ga jayayyar su dan Allah ne. Wal iyaz billah. Kun ga ba dan Allah ba ne. Da masu cewa Allah ne, ba Allah ba ne. Da masu cewa mahaifiyarsa Allah ce, ba Allah bace. Babu ɗaya duk daga ciki. To idan suka zo duk suna wannan jayayyar min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan in dai game da abin da ya shafi Annabi Isa ne, an tabbatar da cewa Abdullahi wa rasuli, ai bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. To fa qul, a zo a raba gardama kawai, faɗa musu ta'alau, ku taho, nadau abna'ana wa abna'akum, ku kira 'ya'yanku mu ma mu kira namu. Za a zo a yi tabatsini ne ko ce tabatsiniya, irin abin nan fa da yara fa da ake fa, wanda za a ce a zo a yi tsine ne ne alatsi ne, su cewa suke wa uwan mai ƙarya ko to ita lime laifinta, duk da an ce dan kuka mai janyo wa uwarsa zagi ko, eh, wannan abin da yake faruwa. To amma wannan shine maza maza ku zo ku kirawo a nadau abana ana mu kira ƴaƴayenmu, wa abana'akum, kuma ku kirawo naku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, wa nisa'akum, kuma ku kira matanku, wa anfusana, mu kawo kawunanmu, wa anfusakum, kuma ku kawo kanku, thumma nabtahil, sannan ku zo mu yi addu'a, wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina, mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Duk wanda yake ƙarya Allah ya tsine masa. Mugaye ba su yadda ba. Ai da manzo Allah musu wannan shikenan kawai sai suka juya, ko sai kama gaban sa. Da masu da gaskiya sun fa san gaskiyar ba, sun sani, sun san Annabi Isa fa wallahi ba Allah ba ne, sarai sun sani ba dan Allah ba ne. Batan basira da iya sheki. Yanzu kamar misalin da na ba mu ne, mutumin da zai je kanti ya ce a bashi kendir. Nawa ne kendir ne? Ya kai 100? Ba kwa siye, kowa da wayar sarraka ne. To mu ɗauka yanzu kendir ɗin nan ai ya da ya muguwar tsada a ce yanzu naira 100 ne ko? Kana kawo shi kaga cinna masa ashana kake. Shi duk abin da ka cinna ashana sansa kake ko ba ka so ne? Ba so kake ba, dan so kake ya lalace. Sai ka cinna masa, sai ka in ya fara narkewa sai ka kafe shi ko? In ka kafe shi kana kallon sa yana narkewa yana narkewa, haka zai narke ya kare gaba ɗaya. Amma wai sai a samu wanda ya je ya siyo ɗin nan ya sa masa wutar nan, kuma zai zo ya faɗi ya masa sujjada, ya ce kendar gani na zo, kendar ka dube ni, kendar ba kuɗi, kendar garin ya yi zafi, kendar wallahi subsidin nan tun da shugaban ƙasa ya zo fa abin ba wahala ta yawa, ka yaye mun, ka yaye mun. Yana wannan yana narkewa, yana wannan yana narkewa. To da yake shashasha ne mahaukaci, shi ba zai bari ba har ya kare din. Yanzu shi ya mutu ya zagwanye, shi kuma ya bar shi. To kuma duk da haka kuma yana son sa kuma yana bautarsa. Ku ga wannan mahaukaci ne. Kaga ai yanzu kendiran nan shi ne tunda har zai kai zai barka. Yanzu mu duk mutuwa za mu bar Allah gaba ɗaya mu, ya naɗe ƙasar ma yadda ka san naɗewar tabarma gaba ɗaya ta tashi daga aiki. An zo an zuzzub da jinin an yi ɓarna, saboda haka an ɗauke ta. Wasu mawatu matsawiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala ce amma yushrik. A naɗe ƙasar a tafi da ita, kowa ya mutu, shi kansa mala'ikan da yake zuwa ya zo ya ɗauki ran shi ma sai an ce ya ɗau ransa da ran da kai shi, da kan shi zai ɗauka. Ran da zai zo ɗaukar ran nasa ya ce da ya san haka abin yake da ciwo, ya ce da ya daɗa tausaya wa masu imani. Saboda shi mai imani wallahi ana tausaya masa, saboda wallahi ba za a jibge ka ba. Amma kun duk wanda yake shiki ba ma kama kafiri, wallahi sai ya ci bugu kan azabe ran dukan ƙirji da baya, irin dukan nan kip Ta gaba ta baya haka za a ce masa. Sai ya ji a jikinsa sannan ma a zare ran. Ga ciwo malam. Ya sa naka je yana kururuwa, yana ihu. Abin ba kyau. Shi yasa ai ba ma a san ba kowa ne zai je wanke maka gawa ba. Saboda wataƙil mutuwar ba mai daɗi ba. Kar ya je ya gano ya zo ya taɓata muku naku, ya taɓa da labari. Kuma so ake ku nemi dama amintacce. Kai kuma ka ji tsoron Allah, dan an ce ka zo ka yi wankan gawa, ka zo ka ga abin da ka gani, ba wanda ya ce ka ba da labari. Dan sarkin ya zance malam, sai shigin surutu da ya fito ya dinga cewa wallahi ba gani bakin ya karkace. Wallahi ka ga na ga duk jikin ma ya jajawo. Naga tabbar dabbar dabbar kamar an zane shi da bulala. Ina ruwanka? Kai je kai masa roƙon gafara, Allah ya sa ya je a sa'a. In mai laifi ne Allah ya kankare masa zanubinsa. Musamman yana zuwa masallaci baka san me ya faru ya oho, to amma Allah kai masa gafara. Roƙa masa gafara Ubangiji shikenan. Kai ma tara haka za a zo kai ma roƙa ma kai ma ko baka san irin cika da za ka yi ba. A gani? Kai wa kanka fata na alheri kuma kai wa ɗan uwanka fatan alheri. Kuma wani ana iya zuwan ba, kada ku ɗauka cewar wai ciwon ne. A'a, boy, ciwon fitar ran ne, ba ciwon fitar ran ba ne ko kaɗan. Amma kana iya zuwa ka zo sai ka samu cewa yana da wasu abubuwansa a jikinsa da ba wanda ya sani, ko larura ko wani ciwo hakan nan na rayuwa da ya zo, amma daga shi sai matarsa su kaɗai suka sani. Shi yasa ake so miji ya wanke matarsa, mace ta wanke mijinta. Kamata ce duk mun iya wankan gawa, duk mun iya wankan gawa. Amma zai ga yanzu a unguwa guda da ƙyar a samu mutum biyu uku wai su ne masu wankan gawa, ko maza ko mata, sai an yi ta cigiya, sai an yi jira. To salin alin bakin ku a rufe, in ɗanku ne ɗanku ne, matarka ce matarka ce, mijinki ne mijinki ne, waye zai gama abin da ma zai je ya taɓa da labarin? Kowa ba ta wallahi ba za ta gaya ba. Ba mai ji. Ai daudar ciki aka ce menene? Daudar mece ce ake haɗe ta a ciki ko? Ina Hausa take? Eh? Daudar gora, yawwa, to ka ji Hausa. Saboda haka a ciki ake yi. Saboda haka wannan sirri ne. Wallahi ku yi ƙoƙari kowa ya koyi yadda ake wankan gawa. Ba wani wanka ne mai wahala ba. Bai da wani wahala.
Wasu gaskiya tsoro suke ji ba za su Tsoro suke ba za su.
Tsoro? Tsoron gawa? To da yake nan yake dan bashi dan wani abu fa. Haka kwanakin baya fa ina jin wani tsohon ko dan majalisa ne ya tara kuɗi in gaya maka. Ya zo ya mutu an kashi da daddare, matar ta ce wai a kai shi masallaci. Kar a kawo mata shi. Aka ce ya haka wai tsoro take ji. Wallahi tsoro suke ji. Me ne ka gani? To kayansa ma ku ci kuna tsoron kayansa, ku kai mara abinsa. Amma kuna san abinsa, amma kuma shi ba ku san shi. Wai suna jin tsoron shi. Kar ya dawo. Haka wata ran fa aka zo aka same ni wai Allah in taimaka da tofi. Wanda wata ce wallahi wai mijinta ne duk sanda ta kwanta sai ta dinga mafarki da shi ya mutu. Nace fatalwa yake mata, aka ce mun eh, nace ya kama ta. Allah ce ne ba zan bayar ba. Nace wani tofi zan bayar? Nace ba ta san sa ne? Ba ta san sa. Ga irin soyayya can ta sahabbai malam. Ga Ummu Darda da Abu Darda. Ku duba ku gani fa masoyan juna malam. Alƙawari suka yi. Ta tambaye shi yanzu idan ka mutu ka riga ni mutuwa misali yanzu ka tafi, to yaya kenan? Da wa za ka zauna a aljanna? Da ke? Ce to don haka haka ne. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mijin da aka zauna a ƙarshe da shi shine za a zauna da shi a gidan aljanna. In mace ta dora shi ta aure shi kenan. Tare da akwai sabanin maganganun malamai, wasu ce za a bata zabi, wannan magana tana da rauni. Waccan maganar ita ce dahir, to kuwa bata zabi ko kuma ta ɗauka. To wannan dai wanda shine na ƙarshe tare da shi za ta yi rayuwa. To tun da shi za ta yi rayuwa sai suka yi alkawari, ya ce in ta murga shi mutuwa shi ba zai sake aure ba. Kun ji mazan ƙwarai ko? Saboda tsabar soyayya. Amma yanzu wannan fa soyayya ita ce ake ganin ba cinyewa ba wayewa ko?
To amma yanzu gashi ya ce in ta mutu ba zai aure ba. Shi kuma ita kuma ta ce in ya riga ta mutuwa, saboda haka ita ma ba ta aure ba. Kuma Allah cikin ikonsa sai gashi kuma ya riga ta mutuwa. Sayyidina Muawiya lokacin ga halifanci, an samu mulki, ga kuɗi malam, kuma ga ta da yarinta, ya tura ya ce yana santa. Ta ce Allah ya faranta ran halifa, ba hakika ba, amma dai akwai alkawari tsakanina da mijina da ya rasa ya bani, dan haka ba zan auri wani ba. Wannan shi yasa malamai suka ce wannan hujja ita ce mai ƙarfi. Kuma mu duba mu gani matan manzo Allah, mai Allah ya ce ba za ba mai auren su, duk sun zama iyayenmu ba aka ce, duk sun zama iyayenmu. Saboda haka, saboda kar ma wani ya aure su kaga a samu saɓani, saboda za su zauna ne da manzo Allah a lahira. Sai mai mugun nufi ko mai baka zuciya sai ya buɗi baki yanzu ya zagi na Aisha, bayan matarsa ce a duniya ko matarsa ce a lahira, kuma alkur'ani ne ya faɗa. Idan ya ƙaryata wannan kenan kun ga ya ƙaryata alkur'ani. Abinda ake faɗa suke cewa akwai wasu ayoyin da ba su yarda da zuwa alkur'ani ba, kun ga gaske ne. Mutanen banza malam marasa albarka, Allah ya sauwaƙe. To wannan shine, kun ga ya fi sauƙi kawai ka zauna tsakaninka kai da iyalinka, kai da matarka, saboda haka ka wanke ta, ta wanke ka, shikenan, ya fi daɗi. Idan kuma an yi ta irin wannan dabarun a sa ko da wai menene, sai suka yi yarjejeniya ita da mijin. Ta tambaye shi yanzu wai wane idan na mutu yaushe za ka yi aure? Shine sai ya ce sai sanda ƙasar kabarinki ta bushe tukunna, sannan zan sake aure. Shi ne kullum sai waye gari, saboda haka sai ya je kabarin sai ya tarar da kabarin nan kamar rana aka jika shi. Kullum ya je ya tarar da shi jagab. Aka ɗauki tsawon lokaci malam, kabar ya ƙi bushe balle ya sake aure. To ran nan shine fa yana zuwa kawai sai yake cibus da ɗan uwanta. Ashe shine kullum yake zuwa jika kabari malam. Ashe wasiya ta bar masa. Allah kyauta. Eh, to ai ba ta son kishiya ne ai. Eh, ba ta son kishiya wanda ai tana da gaskiya. Eh, ba fa laifi suke da shi ba fa, soyayya ce ta sa suke yin wannan abin da ɗin. Eh, to kuma mu kawai Allah ne ya halatta mana. Ya ce kawai mu baje mu guda huɗu ma kawai. Duk da dai matsorata ba sa iya yin biyun ma. Eh, Allah ba ku haƙuri. To, alayi halin. To kuma lokaci fa ya cin mana fa, ko? Mun kai ƙarshen ayan ne? Wannan ko? Wa naj'al la'natullahi 'alal kazibin. Saboda haka ya tsinuwa ya aita batsini ne, Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka kun ga sai suka tsere, suka gudu, ba su yadda sun dawo ba. To mu yi haƙuri din, mu kwana ana insha Allah ta'ala, gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai dace ne, amin. Dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada na kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, sai Allah ya kai mu da rai da lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana. Na'am. To bismillah.
Tambaya na guda biyu ne.
Na'am.
Ina sa bambance mana tsakanin annabi da manzo. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wannan mala'iku su ma manzanni ne ko kuwa?
To wannan je subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda yan rediyo in yaso sai da aka ya karasa a can. Annabi manzo, akwai annabawa su ne waɗanda ba aiko su sako ba. Akwai kuma waɗanda yake manzanni ne, kuma duk inda manzo yake annabi ne, amma ba duk annabi ne manzo ba. Kaji yadda bambancin yake. Saboda haka an ambaci kaga waɗannan manzanni suna nan a cikin Alkur'ani. A sunan sa Annabi Isa, Annabi Musa, annabi wane ne, Ilyas, Zakariya, Annabi Muhammadu, kaga waɗannan manzanni ne kuma annabawa ne. To amma akwai waɗanda Alkur'ani ya ambace su, akwai wanda ma bai kawo su ba. To kuma su waɗannan annabawa ne, saboda haka su ba aiko su wajen isar da wannan saƙonni ba, ko kuma littafi bai zo musu ba. To amma kuma banda masu kaga akwai mutane nagartattun mutane na daban ne, wanda sun zo sun yi zamani, su ne jagorori, amma ba su samu wannan annabtar ba, ba su samu manzanci ba. To amma nagartattu ne. Yanzu kamar Luqman al-Hakim, salihin bawa ne, tumun lokacinsa ne.
Kamar Imran, shi mahaifin wannan Maryam, ka gani? To ai shi ma kaga salihin bawa ne, kaga ba abin nan ba ne. To akwai irin waɗannan ɗin. To wannan dai shine bambanci tsakanin wannan da wannan. Sai ta biyu kuma? Mala'iku? A'a, ba manzanni ba ne. Allah ya yi halitta kala uku kamar yadda yake na waɗanda suke bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, shine aljanu da mutane sai kuma mala'iku. Su sai halicce su daga haske, mu kuma daga taɓo, su kuma waɗannan aljanu daga wuta. To dukkaninmu kuma bautar Allah muke. To su Allah ya tsarkake su ne, ce wallahi ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk wani abin da Allah ya ce su yi shi suke yi, duk kuma abin da Allah ya ce su bari shi za su bari. Saboda haka ba sa saba masa. Sabanin mu kuma muna yin daidai ko muna sabawa. Sabanin aljanu suna yin daidai suna sabawa. Wa inna minnal muslimuna wa minna duna dhalik wa minnal qasidun ko yawwa. Saboda haka mu ma yanda zaka samu mumini da wanda ba mumini a cikin mu ba, to haka su ma a cikin su akwai muminai. Ba mamaki yanzu nan akwai wanda muke karatu da su, eh, kusa da kai ma ba mamaki alƙasin akwai aljani yana nan kusa da kai, ba abun mamaki ba ne. Ya gani, sai dai yaga zaka danne shi ya kauce sai ya zame. Amma ya zo yanzu da alƙur'aninsa ya buɗe, yanzu haka nan muna tare da shi. Mala'iku ma kuma suna nan yanzu sun kewaye mu, muna tare da su a nan wurin. Ƙwarai kuwa, don haka yi hankali da aljani. Eh, suka je ka taka shi ko riƙe ma kafa. To ai ga duk nagarin su kuma ba za su yi wa mutum illa ba. Eh, ba sa cutarwa. Na akan eh, addu'a tana canza kaddara. Na to kuma sai ga nan ba za ta canjuwa. To Malam Ibn al-Qayyim shi yayi bayani dangane da yadda ake samun ga addu'a ga wannan ga kaddara. Wato an karfafe mu, Allah ya nuna mana qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'aukum. Ai ubangijinku baya kula da ku ba dan addu'o'inku ba. To addu'a ibada ce, ana son mutum ya dage yawaita ibada a kansa. Saboda dalili to sai ba ta mataki ɗaya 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 guda uku. Matakinta na farko, ita addu'a, in har kana addu'a ko da kaddara ta taho a ranar, to addu'a sai ta gama da ita. Kaji mataki na ɗaya. Mataki na biyu, addu'a tana iya yin sa'a ta taɓa ka wannan kaddara. Kuna iya kice bas ga addu'ar ka ta taho, ga kaddara ta taho, su haɗu. To amma ita kaddarar za ta ɗan yi wa addu'ar illa, sai abin da zai same ka sai same ka, amma ba mai yawa ba. Dalilin addu'ar ta kashe kaifin kaddarar. Shine misali, za ka iya zuwa ga mota ta yi haɗari, motar ka ce, amma sai ka ji duk wanda ya ganta a hanya sai wannan ai kamar motar wane, ko kuma a'a wanda ya haɗarin nan anya anya ya fita, saboda ganin irin yadda motar ta yi, sai a ce wallahi da kafarsa ma ya fita ya tafi sa. Kun ga abin ya tsaya kan me? Kan abu, akan dukiya kawai ya tsaya. To wannan addu'ar ita ce sai ta tare, baka samu matsala ba. Za ka iya tahowa yanzu sai kai tuntuɓe, wani a tuntuɓen nan sai ya faɗi ya karye, kai kuma sai ya fi ƙwarzon ya kai. Addu'a ta yi maka aiki. Ka fahimci wannan? Na uku da ya kawo sai ya ce ƙaddara sai ta taho, ga kuma addu'a ta taho, amma sai dai kallon kallo, kowa ya rasa yadda zai da kowa. To kagan baka addu'a ba, shine kaddara sai ta tamushe ka, amma kana addu'a, wannan ƙarfin addu'ar sai ya nemi ya kassara wannan kaddara insha Allah. Eh, Allah ya dace da mu. Amin ya rabbi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.